أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. ثم أما بعد، جماعة السلام عليكم. Yau Litinin 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana 1444 da 45 afwan, wanda a iya cewa ya zo daidai da 25 ga watan March, miladiya 2024. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun tafsirin Qur'an Azim a wannan masallaci mai albarka da yake cikin Prince of Princess Estate a nan tsakiyar garin Abuja. Idan ba manta ba, muna suratu Al Imran, suratu Al Imran, kuma mun kai har aya ta 37. Mun ji kissar mahaifiyar Nana Maryam, inda Allah tabaraka ta'ala yake cewa matar Imran ita ce mahaifiyar Nana Maryam. Wasu malamai suka ce sunanta Hannatu, Allah shine mafi sani. Take cewa, ya Allah, na yi maka alkawarin abin da ke cikin ciki na ɗin nan zan sadaukar da shi ga ainihin hidimar masallaci, wato addinin Allah. Lokacin da ainihin ta haifi Nana Maryamu, sai ta ga mace. Lokacin ba wata scanner ko kaza da za a ce a scanner. Sai ta haifi mace, take cewa, ya Allah, na haife ta mace, kuma namiji ba kamar mace ba. Ma'ana irin wannan aikin na maza ne, ba aikin mata ba ne. Aikin da ya shafi hidimar masallaci, shara, tsaftace wuri, gyara nan, gyara can, goge nan a cikin maza. To kaga aikin namiji ne, namiji shine zai iya shiga cikin maza ya hidima. Amma tunda na yi alkawari, hakan nan za a yi. Ta sa mata suna Maryam. Malamai suka ce ainihin shi Imran ɗin ya rasu kafin aka haifi Nana Maryam, shi sa ita ce ta yi ɗauki nauyin komai da komai. Ta ce, ina roƙonka ya Allah, ka kare ta da zuriyarta daga sharrin shaiɗan. Kuma haka aka yi. Allah tabaraka ta'ala ya karɓi wannan kyautar ko sadaukarwar da ta yi, kuma aka reni Nana Maryamu ta yi girma cikin jin daɗi da kuma walwala. Annabi Zakariya shi ne ya zamanto mai kula da ita. To haka nan Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana. Amma sai ya ga wani abun mamaki, duk sa'ad da ya zo inda take a bayan masallaci, sai ya ga abinci na ban mamaki. Wato zamanin da ba wannan abincin, sai ya ga abinci, kuma ya gan shi wato sabo, fresh. Sai dai ya kare ce mata, ke Nana Maryamu, ina kike samun wannan? Ta ce daga Allah. Sai ce, a ƙwarai da gaske, tunatarwa ce. Shi ma yana da wasu buƙatu a wajen Allah tabaraka ta'ala. To idan haka ne, kaga wannan ai ta tunatar da shi ne kawai, saboda haka nan sai fara addu'o'i. Aya ta 38 kenan za mu tashi insha Allah. Sai Allah ya ce, hunalika da'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك دعا زكريا ربه.
Sai ce hunalika, to a lokacin ne Annabi Zakariya kamar an tunatar da shi. Ya sani, amma tunatarwa ce. Ashe dan mutum ba sai dan bai sani ba ne ake masa wa'azi. Ana mana wa'azi wani lokaci saboda a tunatar da mu, tunatarwa ce. Wani lokaci kuma ba mu sani ba. Allah tabaraka ta'ala sai ce da'a Zakariya rabbahu. Annabi Zakariya sai ya roƙi ubangijinsa, ya san Allah shine mai yi. Qala, sai yake cewa rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Ya Allah, ina roƙonka daga gare ka ka bani zurriya, ‘ya'ya, har da jikoki kenan, tayyiba, na ƙwarai. Ashe in mutum zai roƙi Allah ko menene, ya riƙa roƙon Allah na ƙwarai. An fahimci wannan, mai albarka. Kar mutum ya ce Allah ka bani ɗa kawai ya shiru. A Allah ka bani ɗa mai albarka. Kar mutum ya ce Allah ka bani kuɗi kawai ya shiru. A Allah ka bani kuɗi mai albarka. Duk abin da mutum zai roƙa, ya roƙi Allah mai albarka. Domin duk abin da Allah zai ba mutum jarabawa ne. To idan wannan abin ya zamanto mummunan jarabawa ne, mutum shi ya roƙa wa kansa. Amma ka roƙi abin da yake da albarka, mai alkhairi, wanda zai amfane ka duniyarka da lahirarka. So ko ‘ya'ya ba a cewa kawai Allah ka bani ɗa, a'a, Allah ka bani ‘ya'ya masu albarka, zurriyatan tayyiba, innaka sami'u du'a, domin kai mai jin roƙo ne. Allah tabaraka ta'ala kuma ya amsa, sai ce fanadatul mala'ikatu.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى، أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب. Yana cikin sallah a nan mihrab, bayan masallaci, ɗakin da ke nan na liman. Yana sallah sai ya ji kira, wato Allah tabaraka ta'ala sai ya aiko mala'ika ya gaya mashi cewar anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Allah yana maka bushara da ɗa, sunan ɗan Yahya. An fahimci wannan? Allah tabaraka ta'ala ne ya sa mashi suna Yahya. Ya ce lam naj'al lahu min qablu samiyya. Ba taɓa samun mai wannan sunan ba kafin annabin Allah, annabi Yahya. Musaddiqan bi kalimatin min Allah, wanda yake gaskata wata kalma daga Allah, kun fayakun. Shi Allah tabaraka ta'ala in yana nufin abu ya faru ko menene, zai ce masa ne kun, kasance, sai abin ya ta kasancewa yadda Allah yake so. Wato ma'ana halitta a wajen Allah tabaraka ta'ala ba ta da wahala, ba ta da wahala. Duk abin da Allah yake so ya halitta, kawai zai ce wa abin ne zamo, sai ya zamo. Wannan ma cewa zamo ɗin nan ganin daman Allah ne. Allah tabaraka ta'ala zai iya halittar ko menene ba tare da ya ce masa ma kun ba, sai ya ce kun ba, amma ganin daman shi ne yakan ce kun. Idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ganin daman Allah ne ya ce kun ɗin. Amma Allah zai halicci duk abin da ya so ba tare da ya ce kun ɗin ba, yana nufin abin kawai abin zai zama. Kuma zai zamo daidai yadda Allah tabaraka ta'ala yake so, ba kamar yadda ɗan adam yake ƙera, ya ƙera mota ko ya ƙera jirgi ko ya ƙera kaza. Yana yi ne yana inganta shi, yana yi yana inganta shi har ya kai wani matsayin da zai ga cewa eh, yanzu kam an kai matsayi mai kyau. Haka ɗan adam yake. Idan da za ku ga tarihin jirgin sama za ku sha mamaki. Ta nan ne za ku gane bambancin halittar da Allah zai yi da kuma duk wanda ba Allah ba, abin da zai iya halitta. Mu ƙwaƙwalwarmu tana da gajiyawa. So za mu ɗan gwada abu ne, muka ga yayi sai mu ce to bari mu inganta shi, shi ma ɗin bari mu inganta shi ma. Amma ɗan adam tun da Allah ya halicci Adamu, yadda muke haka muke, babu wata rana da aka ce Idonmu yana tsakiyar ka, Allah ya ce bari ya dawo da shi goshi, daga nan kuma ya sa shi a inda yake tsakanin gefe da gefe. A ba ranar da aka ce da kunnen ɗan adam yana tsakiyar kanshi ko yana goshi. A halitta Allah daidai take. Hadha khalqullahi fa'aruni madha khalaqa alladhina min duni. Shi Allah in yi halitta perfect, daidai wa daidai. Ba wata ranar za a ce bari mu ɗan inganta nan, bari mu ɗan gyara can, mun ga can bai yi kyau ba, bari mu gyara. An fahimci wannan? Ɗan adam ne yake yin wannan, saboda shi gajiyayye ne, so dole zai riƙa wata rana yana ɗan gyara can, wata rana yana har ya kai lokacin da yake ganin ya yi isa. Shi sa za ku kullum duk shekara ana yin sabuwar model, in mota ce, in jirgi ne, duk shekara akwai wani abun da motocin yanzu ba su da, a suna da shi na da ba su da su. To ɗan adam ne. Amma shi Allah tabaraka ta'ala yana son Annabi Yahya ya halicci Annabi Yahya kun fa yakun kawai. To shi sai yake cewa bi kalmatin min Allah wa sayyidan, kuma shugaba ne, zai zama shugaba daga cikin shugabanni, wa hasuran, kuma katangagge ne, ma'ana ba zai yi aure ba. Ashe akwai annaba waɗanda ba su da aure. Wa nabiyyan, kuma annabi ne, minas salihin, daga cikin kuma mutanen ƙwarai. Kowane annabi yana son a ce shi ma yana daga cikin mutanen ƙwarai. Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da ya zo rasuwa yana cewa fir rafiqil a'la, Allah haɗa ni cikin wancan rundunar. Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i wa hasuna ulaika rafiqa. Waɗannan rundunar, rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ardi, anta wali fi dunya wal akhirati, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Salihin. An fahimci wannan? Kowane annabi yana son a sa shi cikin as-salihin. So wannan gashi wa nabiyyan min as-salihin, kuma annabi ne kuma yana daga cikin mutanen ƙwarai, mutanen kirki. An fahimci wannan? Wannan kenan. Annabi Yahya, Allah tabaraka ta'ala ya halicce shi cikin sauƙi. Za mu ji Allah tabaraka ta'ala ya ce, qala rabbi anna yakunu li
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Na'am, Allah ya ce, qala rabbi anna yakunu li gulam. Ya Allah, shi annabi Allah Zakariya sai yana tambaya. Tambaya ce ta neman ilimi, ba tambaya ce ta jayayya ba. An gane ko? Kamar yadda mala'iku suka ce, da Allah ya ce, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu, sai suke cewa, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Malamai suka ce tambaya ce mala'iku suka yi wa Allah game da halittar da zai wa ɗan adam, suke tambayar neman sani, ba wai tambayar jayayya ba. An gane ko? Mala'iku da annabawa ba sa musu da Allah tabaraka ta'ala. Dan adam ne yake yin wannan shi da aljani, amma su ba sa musu. To annabin Allah Zakariya sai ce, ya Allah, anna yakunu li gulam, ya zan yi samu wannan dan, wa qad balagani al-kibar, ga shekaru na sun hau, wa imra'ati aqir, matata kuma bakarariya ce, bata taba haihuwa ba. Kaga ya san cewar shi ya tsufa, kuma matar shi bata taba haihuwa ba, amma kuma ya roƙi Allah a bashi ɗa. Saboda me? Yana da yaƙinin cewar Allah zai amsa addu'a, shi sa ya ce innaka sami'ud du'a. Ashe duk abin da mutum yake so zai iya roƙon Allah tabaraka ta'ala, matuƙar alkhairi ne, matuƙar alkhairi mutum zai iya roƙon Allah. Kar mutum ya ga cewa wannan abu ya yi ƙanƙanta, ba sai na roƙi Allah ba, ko kuma wannan abu ya yi girma da yawa. A'a, matuƙar alkhairi ne, matuƙar kuma wannan abun Allah bai riga ya faɗi cewa ba zai wa kowa ba, kamar annabta. Allah tabaraka ta'ala ce, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, khatama ƙarshe, cika makon annabawa. So kar mutum ya ce Allah ka maishe ni annabi. An fahimci wannan? Kar kuma mutum ya riƙa addu'a da mugun abu, Allah kai mawa ne ko kai mawance mugun abu.
Allah tabaraka ta'ala baya son wannan. Amma addu'a ta ko mene ko mene za ka iya yi, kuma ka samu yaƙinin cewa Allah zai amsa maka. Manzo Allah yake cewa amma ruku' fa'azzimu fihi rabb. Kun ga kuka zo ruku, ku riƙa girmama sunan Allah. Wa amma sujud, amma sujud, fajtahidu fi du'a, ku naci wajen addu'o'i a cikin sujada, wa qabna an yustajaba lakum, kuma ku saki jiki cewa za a amsa muku. So idan kuna da buƙata, ku riƙa gaya wa Allah cikin sujada ku. An fahimci wannan? Yayin da kuke sallar nafila ko farilla, duk yayin da kika sa goshinki a ƙasa, ki riƙa gaya wa Allah buƙatar ki. Eh, Allah ina son kaza. Kar ku manta da na yi magana kan amma mai alkhairi. Allah ina son kaza mai alkhairi. Allah idan ka san ba alheri ba ne, ka canza min da abin da yake shine alheri. Kar mutum ya nace shi kazan ne yake so, ko alheri ne ko ba alheri ba ne, wannan ba kyau. An fahimci wannan? Ku riƙa gaya wa Allah bukatunku a cikin sujada, Allah zai amsa muku. Sai ce ya zan in gane wannan ɗan, gashi na manyanta, shekaru na sun yawa, ga kuma matata bata taɓa haihuwa ba, bakarariya ce. Qala, sai Allah ce kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Hakan nan Allah yake aikata abin da yake so a lokacin da yake so. Zai gyara maka mahaifar matarka, sannan kuma kai ɗin yanzu za ka iya samun ɗa ka haihu. An fahimci wannan? Za mu ji kwatankwacin irin wannan can gaba kaɗan. Na Maryam Allah ce kadhalika yakhluqu Allahu ma yasha. Allah yana halitta, saboda ita za mu ji zarginta suke cewar ta yi zina. To Allah tabaraka ta'ala sai ya wanke ta da nassin Qur'ani, ya ce a'a, Allah ne ya halicci abin da yake so. Bai ce ya fa'alu ba. Shi sa malamai suke cewa lafuzan Qur'ani idan ka ɗauko wani lafazi a nan ka kai can, ka ɗauko wancan ka kawo nan, ma'ana tana iya canzawa. Kuma haka ne. To a nan Allah tabaraka ta'ala ce kadhalika, irin haka ne, wato mu halicci abin da muke so a lokacin da muke so. Yaf'alu Allahu ma yasha, Allah yake aikata abin da yake so wajen halitta, ya halicci ne, ya halicci can, ya halicci wani, ya halicci a lokacin da yake so, da kun fayakun, kalima ce kawai. An fahimci wannan? Hakan nan Annabi Isa, wa kalimatu alqaha ila Maryam, kalmar Allah ba ana nufin wai shine Allah ba, kamar yadda waɗanda ba musulmi ba suke cewa, kuma ba wata kalma ce ta daban ba, a kalma ce da yake ga duk wata halitta, kun fayakun. So Annabi Isa ba wai yana da wata ainihin muziyya a ce kalma ce daban, a su suna son su nuna Annabi Isa dan Allah ne. Ko a cikin Alƙur'ani Allah ce wa kalimatu, kalmar Allah. To ai sauran ma duk kalmomin Allah ne. An fahimci wannan? Duk sauran ma kalmomin Allah ne. Domin duk abin da Allah zai halitta yana da nufin ya halicce shi, ba wai abin da yake zuwa da kanshi ba. Sai in ya zo sa'an Allah zai ga cewa oh, wannan abin ya yi kyau, bari mu ƙyale shi. A'a, Allah tabaraka ta'ala yana halitta abin da yake so a lokacin da yake so, kuma daidai yadda yake so. Ba wani abin da zai halicci kanshi ko ya kawo kanshi Allah bai nufin abin ya zo ba, babu. An fahimci wannan? Mu kiyaye da kyau. Allah sai ya ce mi?
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا، واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce qala rabbi ij'al li aya. Annabi Zakariya ce Allah ka sanya mun wata alama da zan gane cewar matata ta ɗauki ciki. Domin annabin Allah ya san Allah yana da nashi tsarin. Ko da Allah ya ce na amshi addu'ar ka, ba take ba lalle ba ne take ya biya maka buƙata. Yana iya biyan bukatan take, yana iya biyan bukatan nan gaba kaɗan, yana iya biyan bukatan nan bayan tsawon lokaci, yana iya biyan bukatan nan ma a ranar kiyama. Amma me, kamar yadda manzo Allah ya ce ku saki jiki za a amsa muku, to lalle kam Allah zai amsa. Babu wata addu'a da mutum zai yi ta tsakanin shi da Allah a ce ba a amshe ta ba, babu.
An fahimci wannan? Sai dai me amsar tambayar kana iya ganin ta take, kana iya ganin ta nan gaba kaɗan, kana iya ganin ta bayan tsawon shekaru, kuma ana iya ajiye maka ladarta a ranar kiyama. An fahimci wannan? Shi sa ko da ya yi addu'ar aka ce an amsa, har aka yi mashi bushara da ɗa, har aka gaya mashi sunan ɗan, to amma ya san Allah yana da nashi tsarin. Shi yasa sai ya ce to Allah ka nuna mun, a gaya mun ya zan in gane, ko da nan da shekara 1000 ne inda ina raye, yaushe ne zan gane cewar matata yanzu tana da juna biyu? Qala rabbi ij'alni aya. Qala, sai Allah yake cewa ayatuka, alamar da zaka gani, Allah tukalliman nasa, zaka ji ka kasa yin magana da mutane. Magana da mutane ba wai tasbihi ba, ba sallah ba, ba kaza ba, a duk waɗannan zai yi ibada ce tsakanin shi da mahaliccinsa. Amma yanzu almajiranka duka da mabiyanka za ka harufa ba za su fito ba, harufa ba za su fito ba. Kai ta ƙoƙarin magana amma ba za ka, harufa ba za su fito ba. Sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa thalathata ayyamin, kwanaki 3. A cikin suratul Kahfi, suratu Maryam ko ya ce thalatha layalin sawiya. Kun ga ashe da dararen da yinin, in aka ce kwana 3 ana nufin har da darare, ga darare 3 ga yini 3, za ka ji ka kasa magana da almajiranka. Allahu akbar. To shi kenan ya ci gaba da hudarsa, yana ta harkokin shi har sai da ya ji wannan alama, sai ya gane cewa to illa ramzan, sai dai ishara. Za ka ji ka kasa sai dai kai ta musu sign language, kana miƙa hannu kana irin maganan kurame ɗin. Amma in ka zo sallah za ka ji kana karatun Fatiha da sura da sauransu da ruku da tasbih, tahmidi, takbiri, hailala, komai da komai, addu'o'in sallah. Amma magana da wani shi kenan sai ka ji murya ta ɗauke. Wannan kaga haka to alama cewar matarka yanzu tana da juna biyu. Allahu akbar. An fahimci wannan? Sai Allah ce in ka ji haka to wadhkur rabbaka kathiran, ka ambaci Ubangijinka sau da yawa, ashe zai iya zikiri. Wasabbih bil ashi wal ibkar, ka riƙa tasbihi kana sallah da yammaci da kuma safiya, ashe zai iya tasbihi. Magana ce da ƴan uwa ko abokai ko almajirai, murya ba za ta fito ba, sai dai ta alama da hannu. To in ka ga haka to shikenan ka saki jiki kawai, matarka ta samu juna biyu. Sai Allah ya ce
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
To Nana Maryam kuma Allah tabaraka ta'ala yake ce mata ta girma kenan. Wa id qalatil mala'ikatu, ita ma aka aiko mala'iku suna gaya mata, ya Maryamu, ya ke Maryam, inna Allah astafaki, Allah ya zaɓe ki. Ashe an amshi addu'ar mahaifiyarta kenan da take cewa wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Nan Allah ka kare ta da zuriyarta daga shaitan. To kaga tun farko kenan Allah tabaraka ta'ala ya kare ta kuma ya zaɓe ta. Ya Maryamu inna Allah astafaki, Allah ya zaɓe ki, wa tahharaki, kuma ya tsarkake ki. Kun ga kenan duk ba ya tsarkake ta, ba za ta yi zina ba. So waɗanda suke zargin na Maryamu da cewa ta yi zina, kun ga wannan sun saba wa nassin Qur'ani. Dama yawancin su Yahudawa ne wanda su ba su yi imani da Qur'ani. Kiristoci ne su riƙa cewa ai annabin Allah annabi Isa ai tsarkakakke ne, ai kaza kaza, sai su ce wane ne baban shi? Uwar shi fa zina ta yi, astaghfirullah. Su kuma dan saboda suna son su tsarkake, tunda sun ji an zargi annabi Isa, sai su ce in suka aka ce man abuhu, sai su ce huwa ibnullah, ai Allah ne.
Su kuma suna ganin sun tsarkake Annabi Isa kenan. To kuma sai suka fada tarkon irin waɗancan, duk shaidan ne yake zuga su. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda, har zuwa ƙarshe. Suna cewa Allah mai rahama ya haifi ɗa, yana da ɗa. So suke wai su burge wayancan da suka ce ai na Maryam zina ta yi, suna son su nuna cewa ba haka ba ne. Suka ce to wane ne baban shi? Sai suka ce Allah ne. To kuma Allah tabaraka ta'ala ce mattakhadha sahibatan wala walada. Allah bai da mata, bai da ɗa. So ku jingina wa Allah ɗa, wannan babban laifi ne. Takadu samawati yatafattarna minhu, sammai sun yi kusa su kekkece saboda wannan magana. Duwatsu sun kusa su watse saboda wannan magana. Ƙasa ta tsatsage saboda wannan magana. An da auliyar rahmani walada. Ko bai kamaci Allah mai rahama ce yana da ɗa ba. Domin jingina wa Allah ɗa, jingina masa tawaya ne, gazawa, gajiyawa. Domin wanda yake neman ɗa, to yana nufin cewa wata rana zai yi tafiya yana neman magaji, wata rana zai yi zazzaɓi yana neman wanda zai gaje shi ko ya kula da shi, wata rana ma zai mutu yana neman magaji. To Allah tabaraka ta'ala duka waɗannan ya fi ƙarfinsu, don halittar Allah ne, bayan da za a yi ya halicci abu kuma ya fi ƙarfinsa. So jingina wa Allah rashin lafiya ko mutuwa ko kaza duk tawaya ne. To dalilin da ya sa kenan Allah tabaraka ta'ala ba shi da ɗa. Allah ba ya da ɗa. An fahimci wannan? Allah ba shi da ɗa, ba shi da mata, ba shi da abokin aiki, ba shi da abokin aiki. Inda ce akwai wani Allah sama ko wani Allah a ƙasa, shi yana sama wancan, to da sama da ƙasa sun watse tuni, da sun watse. To Allah tabaraka ta'ala duk waɗannan hanyoyi ne ko mu ce siffofi ne na tawaya. Shi kuma Allah ba a jingina mashi siffar tawaya. Walahul asma'ul husna, Allah yana da kyawawan sunaye kuma manya-manya. Allah ba a jingina mashi tawaya, shi sa bai da ɗa. Allah tabaraka ta'ala ya fushi, ya yi faɗi maganganu masu zafi akan waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Kowa da kuke gani bawan Allah ne, bawa ne daga cikin bayan Allah. Shi sa Annabi Isa da Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. To kun ji nan ma kalma, an gane ko? Wa kalimatun min Allah wa sayyidan wa hasuran min as-salihin, wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. So ashe duk halittar da Allah tabaraka ta'ala yake da kalmar nan kun fa yakun yake. So Annabi Isa ba wai tashi kunnan ta musamman bace, a duka iri ɗaya ne. Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa ya Maryamu, Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, wasfafaki ala nisa'il alamin, kuma ya zaɓe ki akan matan duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa maza da dama sun cika, amma waɗanda suka cika a cikin mata akwai Nana Maryamu mahaifiyar Annabi Isa, akwai Asiya imratu Fir'aun. Sai yake cewa akwai, ya ce fifikon Nana Aisha da sauran mata kamar tuwo ne, an gane suwalo. Su Laraba sukan yi tsarid, sukan sa dabino ne da gari sai su ta tuka shi haka kamar yadda kuke tuka tuwo, sai zama dabino zaƙi kamar ana yin wasu chocolate ko kaza. To amma suna yawan son wannan abincin, yana da nauyi, kamar mu a ƙasar Hausa za a ce tuwo, tuwo yana da nauyi, kamar ko sakwara yau tana da nauyi, mutum ya ci zai ɗan daɗe bai ji yunwa ba. To suna son wannan, shine manzo Allah ya kwatanta ta akan wannan da sauran abinci. Sai ke cewa kuma Fatima diyarsa ita ce shugaban matan gidan aljanna. Allahu akbar. To ashe kun ga akwai mata waɗanda suka kai matsayi, sai dai babu ainihin mace annabiya manzo da aka aiko ta zuwa ga wata al'umma. Allah tabaraka ta'ala ce mazaje muke aikowa ila rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Mazaje ne, kuma mazajen ma 'yan birni, ba a aiko wani annabi ɗan ƙauye. An fahimci wannan? Domin ana son a yi koyi da shi. Idan mace ce, ya za a yi koyi da ita? Misali idan tana cikin al'ada ba za ta fito limanci ba, don ba za ta yi sallah ba. An fahimci wannan?
Yiwa kuma tana ta haihu, to kaga tana cikin rauni din ya za ta yi sallah, ya za ta yi ta fito majalisa ta shugabancin jama'a, tana gida a kwance ko tana asibiti? To amma in namiji ne fa, mata za su iya koyi da shi, maza kuma su iya koyi da shi. Shi baya jinin al'ada, baya haihuwa, an gane ko? Kuma ƙirar halittar namiji ta ɗan sha bamban akan ƙirar halittar mace. Shi namiji an yi shi yadda zai iya jure ma wahala. An fahimci wannan? Ar-rijalu qawwamun 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Ashe akwai fifiko tsakanin halittar maza da halittar mata. Akwai abin da aka bai wa maza ba a bai wa mata ba a halitta. Akwai abin da aka bai wa mata ba a bai wa maza ba a halitta. An fahimci wannan? To wannan shi ne, shi namiji zai iya jure ruwa da iska, dare da rana ya fita, baya buƙatar wani ƙyale-ƙyale a jikin tufafin shi ko a jikinsa. Ita ko mace, aw man yunashsha fil hilya wa fil khisami ghayru mubin. Ita hilya ce, yar kwalisa ce, yar kwalliya ce, yar jin daɗi ce. So akwai bambanci tsakanin halittar maza da mata. Shi sa Allah bai aiko mace a matsayin manzo manzanniya ba, maza ne. Sannan kuma 'yan birni, domin 'yan ƙauye za su iya koyi da 'yan birni, 'yan birni kuma za su iya koyi da annabinsu ɗan birni. Amma idan da annabin ɗan ƙauye ne, to 'yan birni ba za su iya koyi da shi ba, ba za su iya koyi da shi ba. Ku duba hikima. Shi sa Allah tabaraka ta'ala baya aiko na farko mace a matsayin manzanniya, baya aiko kuma ɗan ƙauye a matsayin manzo. An fahimci wannan? To amma duk da haka Allah tabaraka ta'ala ya aiko mala'iku sun gaya mana na Maryamu cewar Allah ya zaɓe ki akan dukkanin matan duniya. Wastafaki ala nisa'il alamin ya Maryamu, ke Maryamu, uqnuti li rabbiki, ki riƙa yin da'a biyayya ga ubangijinki. Wasjudi warka'i, ki yi sujada, ki yi ruku'u ma'a raki'in, tare da masu, wato ki riƙa jami'i da su. Domin kar ku manta tana fa masallaci ne na aka kawo ta, Annabi Zakariya yake kulawa da ita. Tana kula da masallaci, tana tsaftace shi da sauransu. Idan an yi sallah an fita, sai ta zo ta ɗan duduba, ta gyaggyara da sauransu haka. To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa to ki riƙa yin sallah tare da masu sallah. An fahimci wannan? A musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mu riƙa yin sallah yadda yake yin sallah, sallu kama ra'aytumuni usalli, hadisin Imam Bukhari. Sannan kuma Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa ita sallar nan an wajabta mana ita akan lokuta ne kayyadaddu. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. An fahimci wannan? Sannan kuma warka'u ma'ar raki'in, ku riƙa yin ruku'u tare da masu ruku'u. Wannan shine abin da aka wajabta wa maza. Mata ba a wajabta musu jam'i ba a musulunci. An fahimci wannan? Amma in sun yi sallar su ta yi, za su iya bin maza jam'i. Wannan ya tabbata, mata suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallah. An fahimci wannan? Za su iya yin sallah jam'i ya su ya su. Ya tabbata zamanin sahabbai mata suka yi wa junansu jam'i, sai dai limamiyarsu tana tsayawa a tsakiyarsu ne, sahun gaba a tsakiya. Ba wai kamar yadda namiji yake shiga gaba ba, can gaba ana hangen shi. A ita za ta tsaya a cikin sahu, sahun farko a tsakiya. Haka matan sahabbai suke a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? Sai dai ba a samu wani dalili ba akan cewar mata suna buɗe masallaci nasu. A kamar yadda ya faru a Turai wata shekara, mata suka sai masallaci suka gyara, ɗaya su ta riƙa kiran sallah, mata na fitowa, ɗaya kuma limamiya ce yadda maza suke hamsu salawat. Wannan sai mu ce kamar sabon abu ne gaskiya. Ba wani nassi da ya nuna cewar mata a zamanin manzon Allah sun sai masallaci ko sun gina masallaci, wata limamiya tana zuwa kamar yadda ake hamsu salawati a masallatai na maza. So kan mu riƙa shishigi wa addini. Idan mace za ta zo masallaci ta yi sallah tare da maza, ba a hana ta, matuƙar ta yi shiga irin ta shari'a musulunci. Ma'ana ta sa hijabi, ta rufe jikinta duka, sannan kuma tana bin gefen hanya, ba wai tsakiyar maza ba.
Sa'annan kuma ba ta sa turare ba. Yawancin mu muka zo sallar tarawih sai ga cewa kawai ana shiga tsakiyar maza, ana ta tafiya, ana waya, ana ta shewa, ana ta hayaniya. Wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Ya kamata mu gane cewa mu a musulunci komai yana da iyaka. Yadda ba yadda maza suna shiga tsakiyar mata ba suna hayaniya, suna hada-hadarsu. Hakan nan ba yadda mata suna shiga tsakiyar maza ba. Ikhtilaf, wannan cuɗanyar musulunci yana son ya taƙaita shi ne, saboda akwai fasadi mai yawa da yake faruwa saboda ikhtilaf, cuɗanyar maza da mata. So mu kiyaye. Kuma ba daidai ba ne an zo tarawih ya zamanto mata ba sa sallar, sai dai su koma suna yin waya. Ƙarfe 8 da wani abu tana kiran ƙawarta, kawai sai ta wasa. Sai ta ji an zo za a yi wutarin ƙarshe, sai a yi maza maza a shigo masallaci a yi wutarin ƙarshe sai a tafi. Kar mu riƙa yaudarar kanmu. Wasu kuma haka suke yi, wasu haka suke yi da tahajjud. In ana sallar tahajjud sai ga sun zo da waya suna ta hira kawai ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, su ta hira da ƙawaye. Wasu ma hala ba ƙawayen ba ne. Sai an kusa tashi shine sai a shiga masallaci a yi wutarin ƙarshe, sai a ɗauko motoci a dawo gida. Mu ji tsoron Allah. Abin da ya fitar da mace daga ɗakin mijinta shi za ta yi. Baya halatta za ta fita ta je misali masallaci tafsiri sai ta wuce gidan ƙawarta, wannan bai halatta ba. Kar ku riƙa cewa ai na biya mata ne saboda ina son, a'a, ba ki gaya mijinki za ki biya wajen ƙawarki ba. In ko za ki biya sai ki gaya mishi. Ki ce amma zan biya wajen wanci don mu tafi tare. In ya ce ya yarda shi kenan, ya ce a'a shi kenan. Ita mace ana son duk inda za ta, mijinta ya san ga inda za ta. Ba fata ake ba, don in wani abu ya faru ya san yadda zai neme ta. Zai ce ai ta je waje kaza ne, to sai a kawo mata ɗauki cikin sauri da sauƙi. Amma idan ta ce za ta je nan, sai ta canza ta bi wata hanyar ta je wani waje. Don aka zo nan neman ta ba ganta ba, sai a rasa yadda za a yi. Musamman yanzu duniyar da ba security, ba tsaro, ba tsaro. An fahimci wannan? Ku daina fita ba da sanin mazajenku ba. Ku daina fita ba da sanin mazajenku ba. Kuskure, in wani abu ya faru, me za ki ci? Kuma ba ga mijinki ba, ga Allah tabaraka ta'ala me za ki ci? Allah ne ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ku riƙa zama a gidajen ku, daina yawan fita kamar yadda ake mata suke fita zamanin jahiliya. Ko ina ka ga mata akan titi. Jahiliya kenan. Matan musulmi ba sa wannan. An fahimci wannan? Allah tabaraka ta'ala muke roƙo ya samu dace. Sai Allah ya ce zalika min anba'il ghaib.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم، إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce zalika, to wancan labarin da muka gaya maka duka na Imratu Imran da kuma ita na Maryam da ainihin Zakariya da Annabi Yahya da sauransu. Allah ya ce zalika min anba'il ghaibi, yana daga cikin labarin gaibu nuhihi ilayka da muke maka wahayinsa. Menene gaibu? Gaibu shine da abin da baka gani kuma baka da wata hanyar zaka gani, baka san shi ba, sai Allah tabaraka ta'ala ya sanar da kai shi. Gaibu ne. Wannan abin ya faru ne ya daɗe da faruwa, ko kuwa a'a an jima ne zai faru, ko kuwa sai ma bayan duniyar nan ko kiyama ko a cikin kabari ko kuwa aljanna, Allah ya samu dace, ko a wuta, Allah ya tsare mu. Duk abin da baka da hanyar zaka gano shi kuma ba gan shi ba, gaibu ne. An fahimci wannan? To Allah tabaraka ta'ala ya ce kaga wannan tarihin ni ke baka shi, nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Labarin da Allah tabaraka ta'ala ya bayar shine mafi daidai. So duk wani labarin da ya saba ma abin da Allah ya faɗi, to wannan ba daidai ba ne. An fahimci wannan? Ba daidai ba ne. Duk labarin da za ku ji ana faɗi game da a ce ai annabi Zakariya, ai annabi Yahya ai kaza da Allah ce wa hasuran, akwai labarurruka, tatsuniyoyi waɗanda suke tunda Allah bai faɗi ba a cikin Alƙur'ani, wayannan ku watsar da su, tarkata ku su kawai, tatsuniyoyi ne. An fahimci wannan? Duk abin da Allah tabaraka ta'ala bai baka labarin shi ba, to ka ɗauka wannan abun ma kamar bai faru ba ne. Allah ne ke wahayin ya faɗi. Wasu suke cewa, akwai wanda suke cewa wai tambaya ce, wani bidiyo clip yake cewa kiristoci ne ya su ya su, amma ya karanta Bible sai ji an ce wai mutanen Annabi Lut an kisbe su, an girgije ƙasa, har da matar shi tana tafiya da baya da baya. Sai ce wane ne yake wajen da ya ga lokacin da aka kisbe ta? Ai inda yana wajen shi ma ai har da shi aka kisbe shi. To wa ya kawo labarin? Na ce Allah sarki, kaga mu musulmai muna da amsa wannan. Ai babu buƙatar wani photographer ko wani ɗan jarida da zai je wajen ya tsaya yana ɗaukar rahoto. Allah tabaraka ta'ala yake cewa zalika min anba'il ghaibi. Allah ne yake wa annabawan shi wahayi. Shi Allah da yake wajen ko yake sane da abin da ya faru, shi ke gaya wa annabawansa. So ba buƙatar wani mutum ya je ya tsaya yana ɗaukar labari. An fahimci wannan? To kaga bambancin musulmi kenan da wanda ba musulmi. Mu mun yi imani da Allah tabaraka ta'ala shi ke gaya wa annabawan shi abin da ya faru da can. Shi ke gaya wa annabawan shi abin da zai faru. Tunda Allah ya faɗi abin da ya faru baya, kuma abin ya zama daidai wa daida, kuma ya faɗi abin da zai faru nan gaba kaɗan, aka ga abin kuma ya faru daidai wa daida. To idan ya ba mu labarin abin da zai faru bayan kiyama, wannan ma daidai wa daida. Allahu akbar. So Allah shi ke wahayi ga annabawansa. So duk abin da annabi ya faɗi wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabawa ba sa faɗin san ransu. Duk abin da kuka ji sun faɗa wahayi ake musu. Allah sai ce wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum. Ai lokacin da suke ƙuri'a da alƙalmansu na rubutu, ba ka wajen, ba ka wajen, ni ne maka wahayi na gaya maka abin da ya faru. Eh, ayyuhum yakfulu Maryam, suna ƙoƙarin tunda ainihin mahaifin annabi, mahaifin, afwan, mahaifin na Maryam ya rasu tun kafin a haife ta. To wane ne zai ɗauki nauyin wannan mareniyar? Ashe Annabi Zakariya ba wai ya samu ɗaukar nauyin ta ba ne kawai haka nan. Sai da aka yi ƙuri'a, wannan na cewa ni ne, wannan na cewa ni ne, wannan na cewa ni ne. Sai aka ce a yi ƙuri'a. To ya za a yi ƙuri'a? A jefa alƙaluma a cikin ruwa. Aka yi ƙuri'a, wa ma kunta ladaihim id yahtasimun. Lokacin da suke jayayya ɗin nan, ai baka wajen, amma gashi ni na gaya maka, in ji Allah tabaraka ta'ala. Allah shi ke ba da labarin gaibu a daidai yadda abin ya faru. Kai da kake yanzu sai ga kamar kana wajen, gashi baka wajen. Allah sa mu dace. Za mu tsaya nan insha Allah ta'ala, za mu ci gaba inda Allah ya ce wa id qalatil mala'ikatu ya Maryamu har zuwa ƙarshe. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladarsa, kuskuren mu kuma Allah shi yafe mana. Ku gane cewar Allah shi ke wahayin littafinsa ga annabawansa. Kowane annabi baya faɗin son ransa, ba wanda yake faɗin abin da Allah bai sa shi ba. Mu yadda da annabawan nan, duk abin da suka faɗa da gaske ne daga Allah tabaraka ta'ala ne. Kuma mu yi aiki da abin da muka karanta a cikin Qur'ani da ƙarfi, kar mu yi sako-sako, domin duk abin da Allah ya faɗi da gaske ne. Qauluhul haqq, maganarsa gaskiya ce. Allah ya sa mu cika da